Ta dalar Amurka 400,000, wadda a shekarar da ta gabata ma ya lashe akan yadda yake kula da lafiya a matakin farko na al'ummar jihar da yake mulka, wadda ake ganin cewar ko shakka babu ya cika zakaran gwajin dafi a fannin kula da lafiyar al'umma. Irin waɗannan abubuwa ana ganin wani nasara ne da za a iya cewa eh, hakika mahukuntan suna yin abin a zo a gani.
To a shi sa muka ce idan barbila ta tashi ta bi saniya, saboda saniya tana taka watan ciyawa, kwari suna tasowa su kwari tana ci. Amma kuma idan barbila ta ci ta bi kare, me za ta ci? To shi sa kullum na riga na san halin Uba Sani, na san tausayinsa, na san agajinsa ga al'ummarsa. Ka duba lokacin ma da ije Qatar, suka ba shi kuɗi kyauta, Kuyar suka ba shi kuɗi kyauta. Wannan yake idan wani gwamnan ne a aljihunsu zai zuba, amma ya zo ice ya samo kuɗi dala 100,000 kaza, don haka ga ta zai zuba domin a ci gaba da taimakawa rayuwar mutanen Kaduna State. To kuma haka wannan yanzu dala ɗin dala 400,000, a bara 500 ne, kuma bana isa ki samun 400, kuma sannan ya samu kyauta wannan ike kusan a nan arewacin Najeriya ba gwamnan da ya samu irinsa wajen taimakawa al'umma, wajen agazawa al'umma, wajen tausayin al'umma, sannan kuma wajen dogaro da kansu, sannan wajen gina musu asibitoci, gina musu watan asibitoci na haihuwa, da gina musu watan ɗakuna na addini da na Kiristoci da na Musulmi. Yau ga shi Uba Sani, lokacin da Nasiru El Rufa'i ya fasa Kaduna ya haddasa ƙabilanci, Uba Sani ya zo ya ce a'a, duk ɗan Kaduna ɗan Kaduna ne, don haka kowa ina da dama a jihar Kaduna a matsayinsa na ɗan Kaduna. Ya haɗa Musulmi da Kiristoci da waɗanda ma ba Musulmi ba, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ku zo mu haɗu mu gina Kaduna, ku zo mu haɗu mu fitar da Kaduna da halin da take ciki, mu nema matasan mu aikin yi, sannan mu samo wa mutane magani a asibiti, mu taimaka da tsaro. Motoci 100 nawa ya saya na tsaro, babura guda 100 nawa ya saya saboda iba jami'an tsaro, ba don wani abu ba, don Kaduna ta zauna lafiya. Shi isa na ce maka ana cewa wai Nasiru, ai idan na ce billahi lazi, na rantse da Allah, Nasiru babu wanda zai kirawo, ballantana cewa wai ADC za ta ci Kaduna. Zancen banza, zancen nufi. PDP ko dama Uba Sani ya buɗe aljihunsa duk ya zuba su a ciki, shi yasa ba za ta yi tasiri ba. Kuma wannan ADC ma sai dai ita ihun ka banza, ka san ya iya surutun banza Malam Nasiru El Rufai a siyasa, sai dai wannan surutun dan ya yaudari mutane ya ruɗe su. Amma mutanen Kaduna aƙilai ne, masu ilimi, wayayyu, ba za su yarda da duk wata farfaganda da zai musu ya raba su da Malam Uba Sani ba. Uba Sani ya yi nisa saboda ina ɗaukan shawarwari. Sannan ga sanata na na gobe, Aminu Zaria. Ka san kullum ni abin da nake faɗi, 2027 Malam Uba Sani i maimaita, Aminu Zaria ya zama sanata na Kano, na abin nan kai Kaduna ta tsakiya, saboda ba don wani abu ina da amana. Duk da ka ga duk inda Uba Sani zai yi, saboda yadda da i da Aminu Zaria tare suke tafiya. Shi yasa kaga sanata na Kaduna ta tsakiya to Aminu Zaria ne.
Amma kutsawa ba dan kurum ya samu waccan damar.
kuma shi kansa Dama can yaransa ne, kuma mutum ne mai amana Aminu Zaria, ba tun yanzu ba. Kuma shi Uba Sani ya yarda. Kai hatta ni magana nan da nake yi, nake kare gwamnatin Uba Sani, nake fito da ayyukanta na gaskiya, nake fito da dukkan wasu al'amuranta, wallahi ba dan Allah ya sa sanata na gobe Aminu Zaria ba, wallahi da ba zan yi shi ba. Shi ya sasanta mu da Uba Sani. Sannan kuma shi ne ya fito ya ce kwamanda Uba Sani mutumin kirki ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ka binkita ka ji. Na binkita na ga duk abin da Aminu Zaria ya faɗa min akan Uba Sani gaskiya ne. Shi yasa kaga ba ka raba jini da tsoka, ba za ka raba Uba Sani da Aminu Zaria ba, domin duk masu neman sanatan wajen su duk ba su cancanta ba. Duk za ka ga cewa galibinsu kamar irin menene ake cewa irin jirgin daɗin nan gwari mai kucak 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 kucak, to duk su ne ba abin kirki ba ne, mutane ba su yarda da su ba, ba mutanen arziki ba ne, wasu ma har da 'yan shaye-shaye a cikinsu. Ina tabbatar maka kuma shi wanda nake magana ya san ina shaye-shaye, a gabana irin kunna kayan shaye-shaye, na ce kai ni ba na shaye-shaye, za ka bugar da ni. Wannan shi ya sani, shi ya sani wanda nake magana a kansa.
Haka Uba Sani ba zai ɗauki santaran sanata mai muhimmanci ba ɗan ƙwaya ba ko ba wani gallafili. Maganar sanata ta mai girma Aminu Zaria ne, kuma saboda shi nake yin mai girma wato gwamnan Kaduna Uba Sani. Saboda menene? Gidansu sun mutunta ni lokacin da na zauna a Zaria. Shi isa ka gani ƙanina ne, kuma ya zama kamar jini da tsoka tsakanina da shi. Kuma yadda mun ya zama jini da tsoka tsakanina da shi, haka yanzu na zama jini da tsoka tsakanina da Uba Sani saboda Aminu Zaria. To don haka ka zo ka ce ma ba za ka ba Aminu Zaria takarar sanata ba, ai ka ɗauko da ba gamu, ka ɗauko rigima da arewa, ka ɗauko rigima da
Wai ina maganar komawar ka Kaduna ko dai Sai har an ba Zaria takara?
Zan koma. A'a, A'a, zan koma kwanan nan, zan koma, zan je in sa Uba Sani ya bani fili na gina gida. Yawwa, don haka ai na isa a bani. Gwamnatin Kaduna tun ta ba kwamanda fili ta zo ta gina masa. Ai ba wani abun kunya ba ne.
A ta baka filin kuma ta gina maka?
Kwarai da gaske, ake ba wasu maroƙa ma fili a gina musu, ballantana ni ɗan siyasa, ƙwararren ɗan siyasa wannan na yadda da Uba Sani mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, kuma talla na ai ya fi tallan maroƙa. Saboda mutanen kirki suna yadda da maganar kwamanda. Wannan shine shi isa ake ba maroƙa, ballantana kwamanda.
To na ɗan lokaci kaɗan ana maganar ma mun aka yi sa'a ma watakila sabuwar shekarar nan ƙarshen ta ake sa ran za a yi zaɓen, amma gashi ma maganar ma koma ma ba ta tabbatar ba sana har a gina gida.
A ai gina gida ga Uba Sani idan ya tashi sati 2 ya gama gina mun gida. Sati 2 wallahi ya gama gina.
Zai ji kankare ya ji ruwa sosai.
Ai isa buloniya ba kuɗin gwamnati za a ɗiba a yi min gini ba, kuɗin aljihunsa zai ɗiba. Kai Uba Sani ai isu buloniya kafin ma a ce ya zama gwamna. Isu buloniya ka sani duk galibin kadarori da aka sayar irin na Nitel ɗin nan, galibi shi ya ringa siye, a nan ya zama mai kuɗi. Ba wai a magana wai baya ɗiban kuɗin mutanen Kaduna ya arziki da shi. Shi ƙoshashe ne, don haka a sati 2 zai iya gina min gidana.
To amma 'yan Kaduna wasu sukan ce ma wai duk wannan nasarar da ya samu da irin wannan abubuwan da ya tattara da yake ayyuka a baya duk ta samo asali irin tafiya da ya kafaɗa da kafaɗa da Malam Nasir El-Rufai.
To Allah ma Nasir El Rufai a don fuka fiki lalata abokin tashi ka tsaya wai kana abin nan experience ɗin malam gwamna Uba Sani ai ta wuce ta El Rufai. El Rufai da ba a ɗaukan shawara, El Rufai fa yadda ka san agwagwa, ka san 'ya'yanta sai dai ta bi su, ita ba ta bi ta ba, za su bi ta ba. To haka ma Nasir yake a siyasa. Ai mutumin banza ne muci yin amana a siyasa. Waye bai ci amanarsa ba? Ya ci amanar Obasanjo, ya ci amanar Atiku, ya ci amanar Buhari, ya ci amanar wane ne? Muci yin amana ne, ba mai amana ba ne. Shi sa ka ga mutane yanzu ba za su yarda da su ba. Mutanen Kaduna sun san ma Nasiru zancen banza ne, zancen
Wai amanar ya riƙe shi yasa sanata shi Uba Sani ya samu nasarar zama gwamna.
A'a, nasara Uba Sani nasara ce daga Allah, kuma duk mutane da suke magana wai ya ciyo musu zaɓe ƙarya ne. Uba Sani ya ciyo zaɓensa da kansa.